Na Nura na Kowa. Kaso 80 zuwa 90 daga cikin 100 na tunanin al'umma akan ciwon so ya ɗamfara ne ga waɗanda aka yaudara kai tsaye. Sannan kuma su ma waɗanda aka yaudarar suna gani kamar laifin na wanda ya yaudare su ne kaɗai, ba su san cewa wasu lokutan su ma da akwai laifinsu ba. To koma laifin na waye, ciwon so dai yana da dalili. Kullum muna yawan jin ana ambaton kalmar ciwon so, amma mutane da dama ba su san menene ainihin ciwon so ba. Yawanci dai an san dalilai da abin da ke janyo shi. Babban dalilin ciwon so na zahiri da muka sani shine yaudara ko cin amana. Yaudara da cin amana kuma shine cutar da zuciyar wanda ya aminta da kai. Baya ga wannan dalili, da akwai irin su yankan ƙauna, wato kwatsam ana tare ka ji an rabu da kai babu gaira babu dalili. Sai kuma raba tsakanin masoya, wato kuna tsaka da soyayyar ku sai a shiga tsakani a dakatar da ku daga soyayyar da kuke gudanarwa a tsakaninku sakamakon wasu dalilai daga ɓangaren saurayi ko daga ɓangaren budurwa. Sannan kuma sai auren dole, wanda shi kuma auren dole lalurar da yake haifarwa ta fi shafar ƙwaƙwalwa kai tsaye, inda take harzuka mutum, ta fusata shi, ta sa ya aikata kuskure ba tare da yayi tunani ba. Wani lokacin kuma babu wata matsala ko rigima ko tashin hankali, kawai dai soyayyar ce ba za ta yiwu ba saboda wasu dalilan da ake gani kamar ba za su hana a ci gaba da soyayyar ba, amma rabuwar ta fi zama alheri, saboda idan aka yi aure a cikin irin wannan yanayi za a iya fuskantar damuwa. Ita kuma damuwa tana haifar da matsala, matsala ta haifar da rigima, rigima ta haifar da rabuwa. Ita kuma irin wannan rabuwar rabuwa ce ta ƙauna, ba rabuwar gaba ba. Kawai dai an rabu ne saboda babu yanda za a yi, wataƙila rashi ne ko matsin halin rayuwa ko tattalin arziki. Hakanan mutuwa ma tana sa a kamu da ciwon so. To alamomin ciwon so dai ya danganta da irin halin da aka tsinci kai a ciki. A cikin shirin da zamu wallafa a gaba, za mu kawo muku alamomin ciwon so guda 14 waɗanda na san insha Allahu za su warware muku wasu daga cikin matsalolin da suka shige muku duhu akan ciwon so.
Nura na Kowa.